Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. Yohannes MD Ibrahim ce da zan gabatar muku da shirin na COVID-19 a Najeriya. A jiya 16 ga watan Mayu, hukumar NCDC ta wallafa a shafinta na Twitter cewar mutane 176 ne a faɗin ƙasar aka ƙara samu sun kamu da cutar, waɗanda suka fito daga jihohi 13 da kuma Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar. Kuma jihar Legas dai ita ke kan gaba da ƙarin mutane 95. Yanzu kenan adadin mutane 5,621 ne suka kamu da cutar coronavirus ɗin a faɗin ƙasar. A ciki kuma 1,472 ne suka warke, yayin da 176 kuma suka rasa rayukansu. To yanzu kuma ga takaitattun labaran da suka shafi jihohi da ma ƙasar game da cutar corona. Shugaban ƙasar Gini Bissau Sissoco Embalo ya ziyarci fadar shugaban ƙasar Najeriya, inda suka gana da shugaba Muhammadu Buhari, kuma ya miƙa masa saƙon shugaban ƙasar Madagascar na maganin coronavirus da Madagascar ta ba Najeriya kyauta. Da yake bayani jim kaɗan bayan amsar maganin, shugaba Buhari ya yi alkawarin ba za a soma amfani da maganin ba a yanzu tukunna, har sai an tura shi ga ɓangarori daban-daban na ƙasar don gwada ingancinsa. A yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da cece kuce game da karya dokar hana yaduwar cutar corona ta hanyar kin sanya takunkumin kariya da shugaban ƙasar Buhari yake yi, a jiya Asabar hadimar shugaban ƙasar Lauretta Onochie ta bayyana dalilin hakan. Onochie, wadda ta maida martani a shafinta na Twitter, ta ce shugaban baya sanya takunkumin ne saboda yana da tabbacin lafiya lau muhallinsa yake. Sana kuma aka sa ya zama wajibi a yi amfani da takunkumin ga duk wanda zai ziyarci shi domin gudun yada cutar a fadar shugaban ƙasar. A wani labarin kuma, gwamnatin Najeriya ta ba da dokar amfani da takunkumin kariya ga dukkan 'yan ƙasar, wanda ta fara tun daga ranar Alhamis 15 ga watan Mayun da muke ciki, kuma aka buƙaci gwamnonin ƙasar da su tabbatar da kowa ya bi dokar, kamar yadda Boss Mustapha ya bayyana. Gwamnatin jihar Gombe ta ce ma'aikatan jihar su koma bakin aiki daga ranar Litinin 25 ga watan Mayun da muke ciki domin ci gaba da gudanar da aikinsu yadda ya kamata. Gwamnatin dai ta ce ta samu nasarar yaƙi da cutar COVID-19, inda ya zuwa yanzu ta sallami mutane 90 bayan da hukumar NCDC ta tabbatar da warkewarsu. Jihohin da ke sassauta dokar hana zirga-zirga da kuma hana zuwa masallatai da sauran wuraren ibada na ci gaba da karuwa, inda ko a jiya Asabar gwamnatin jihar Katsina ta ce ta ɗage dokar har na tsawon kwanaki 6, wanda zai fara daga gobe Litinin zuwa ranar Lahadi 24 ga watan Mayun da muke ciki. A cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Mustapha Inuwa ya sanya wa hannu, gwamnatin jihar ta ce ba za a yi hawan sallah ba, don haka kowane hakimi zai zauna a masarautarsa, yayin da kuma ta ba da sharuɗan cewar dole al'ummar jihar su ci gaba da ɗaukar matakan kariya daga cutar ta mashaƙo. Kimanin ma'aikatan lafiya 24 ne suka kamu da cutar coronavirus a jihar Bauchi, wanda kuma suka fito daga ƙananan hukumomin Bauchi da Katagum. Shugaban hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jihar, Rilwanu Muhammad ne ya bayyana hakan ga manema labarai a jiya Asabar, inda ya ce zuwa yanzu babu wanda ya rasa ransa daga cikin ma'aikatan lafiyan da suka kamu da cutar. Wata mata ta haihu a yayin da take a killace a wurin da ake killace mutanen da suka kamu da cutar coronavirus a jihar Lagos. Gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu ne ya bayyana hakan, yana mai cewa matar da abin da ta haifa suna cikin yanayi mai kyawu tare da samun cikakkiyar kulawa daga jami'an kiwon lafiya, inda kuma ya kara da cewa an sallami waɗanda suka warke daga cutar mashaƙo a jiyan sun kai 67, wanda ya zuwa yanzu adadin mutanen da aka sallama a faɗin jihar ya kai mutane 608. To a daidai nan zan yi bankwana da ku, amma kafin nan ga yadda jadawalin na jiya 16 ga watan Mayu yake da kuma jihohin da yake ɗauke da su tare da adadin da kowace jiha take da shi. Bisalam.